Mara hankalin ina ne da za ka zo ka tsaya wa mutane a inda ake takawa a wuce?
Daman kin saba yi mutane rashin kunya.
Which is love story trending of the year, but morally and eventually round by the society in general. Mabuɗin Sirri.
Ya za ka ce mana baban su Aisha ɗan shege ne? Ke ma ra'ayin ku ɗaya da abin da ta faɗa?
Mabuɗin Sirri.
Kai ɗan halak ne cikakke.
To me tabbacin ka?
Da abin da suka faɗa ƙarya suke.
Me yake damun?
Soyayyar Aisha ita kaɗai ce za ta iya cire ni daga cikin halin nan da nake ciki.
Soyayyar Husna fa.
Life is simple, but it's difficult to understand. The typical example of love, it is the story of love. The Palace of A-Boy Gashua Film Production bounce back with another suspected Baktunusbi saga, Mabuɗin Sirri.
Idan haka ne, gaskiya baban su Aisha da ya zama musu da mutum.
Me yake faruwa ne?
To bari ki ji in gaya miki abin da zai girgiza ki, ba zai ƙara baki damar da za ki ci gaba da yi mana abin da kike mana.
Jamila tana son ka, tana ƙaunar ka.
Soyayya ta na ba wata, kuma ita ma ta san hakan. Dan Allah ki ba ta haƙuri.
Mustapha, ni burina ka so Jamila.
Husna, na ji maganar ki.
Mabuɗin Sirri.
Tana ina? Gaya mun.
Da wai kan me yasa a rayuwarka dole sai ka yayata wannan magana?
Ki gayan mana.
Ko abin da yake faruwa?
Kin ga ba abin da zaki gaya mun. Domin duk abin da zaki gaya mun bai kai wanda Halima ta gaya mun ba.
Mabuɗin Sirri. Somewhere, somehow is out of venture. Love is the only suspect into another dimension. He become an innocent, but he become a lover. Life become miserable to him and he become downtrodden. Mabuɗin Sirri.
Ba zan taɓa gajiyawa a kan soyayyar shi ba.
Shi bai min alƙawarin fa zai kawo min jirka 10.
Ke wa ya ga miki ɗan garuwa yana da alƙawari?
Story and screenplay by Gaddafi Razani Fage. Executive producer Zulaihat A. Boy. Producer Anas Gamna Waka. Assistant Director from the Kannywood, the most talented hero, Musab Manager. Mabuɗin Sirri. Mabuɗin Sirri. Director by Baba Isa B.I. Mabuɗin Sirri. Coming
Dan Allah Abba, me yake damun ka? Me ya same ka kai?
Kuma Allah yana tare da mai haƙuri.
Saboda haka Allah ya kaddara maka.
Gidana, a gidana.
Damun wannan nan ya zo ya kwanta? Kai! Allah ya wadaran auren namiji mara zuciya wallahi. Amma na san me zan maka. Ka jibe ka dan Allah. In tsabagin rashin zuciya, kowane namiji yanzu yana waje yana neman na abinci ma iyalinsa, amma kai tsabagin rashin zuciya kana na a kwance kana bacci.
Kululuwa, ina kwance mai jin daɗi da annashuwa, ina sararawa a gidana a ƙofar ɗakina, ba wai na tafi ƙofar ɗakin ki bane, amma ki zo kiki watsa mini ruwa irin wannan da tausayi da imani ku da jin kai a gare ki. Hawa kululuwa, haba kululuwa.
Ai ko da akwai abin da ya fi ruwa ma sai na watsa maka shi.
Wai ke dan Allah wace irin mace ce marar tausayi haka?
Tausayi? Tausayi? Ni ban san shi ba. Ni fa zamanka a gidan nan fa ya ishe ni. Zamanka a gidan nan ya ishe ni. Ka tashi kawai ka bar gidan nan, ni na dan in samu in sarara a nan gidan. Ka tashi kawai ka tafi.
Shikenan. Allah ba mu sa'a. Ba komai, Allah ya taimaka mana.
Haba dan Allah. Haba dan Allah. Ana raka taki gona.
Auren budurwa ko fitina babu daɗi ni a gidana, ba biyayya ko in ji daɗi sai fitina kullum a gidana.
Salamatu. To ni zan fita.
To haka fita za ka fita?
Eh.
Da sassafe haka?
Eh, ba komai, ga wannan sai ke amfani da shi, ko kunu kya samu kya ɗan sha.
To shi kenan mai gida, na ji. To amma kai fa?
A'a, kar ki damu da ni. Ni na fita zan samu abin da zan.
To shi kenan mai gida. Na ji. Amma ka san ba zan iya cinye ɗarin nan ba ba tare da ka ci wani abu ba.
Amma dai ki yi ƙoƙari ki yi amfani da ita. Kar ki ja wai sai ko ne sai na dawo.
To shi kenan na ji mai gida, amma ka ci gaba da kula min da kanka. Allah ya tsare man kai. Allah ya bada abin da aka fita nema.
Zan yi ƙoƙarin hakan, ba kuma sai na dawo.
To shi kenan, Allah ya dawo man da kai lafiya mai gida.
Amin. Sai na dawo.
To shi kenan, a dawo lafiya. Allah ya tsare.
Salamu alaikum. Kulu, na yi sallama ba amsawa. To, shikenan, ga wannan sai ki ɗora mana.
Na ji, aje a nan.
A hannunki ba? To, shikenan. Haba kululuwa, yaushe dan Allah za ki canja? Bai kamata ki ringa haka ba, yanzu ba za ki karɓa ba sai dai ki ce in ajiye.
Sai lokacin da ka sauya kai ma.
Haba kululuwa, ki tuna fa zaman aure kike, ya kamata a ce kina yi wa aure biyayya yanda ya kamata. Amma ba ki ringa faɗar irin waɗannan kalamai ba. Ba kya son ki samu ladan aure ne?
Tukur, Tukur, wai dama ka iya wannan? Shi ne kake barin mu da yunwa a gidan nan? Eh Tukur, ai kamata yi ka dinga zuwa kasuwanni kasuwanni, kana bi kana yin wa'azi, ko sa ɗan baka ₦10, ₦20 ɗin nan, ka kawo mana gida mu siya abinci ko ma dinga sawa a bakin salati. Amma baka yin haka.
To shikenan. Gashi nan na ji a karɗin. Allah shi kyauta. Yanzu za mu je anguwa tare da ni da su Malam Musa. Kuma ba ci a dawo lafiya? Saboda wannan ba za ta canja ba.
Ba baby, dan Allah lafiya? Na kira wayanka ne kaɗai a gida, hankali na ya tashi.
Da Allah ki haƙuri. Wallahi kin san muna aiki, na sa ta a caji ne a gurin aikin. Amma ki
Ba ai sai ka tayar min ba. Amma da ka dawo gida me yasa baka kira ni?
Lokacin da na gama aikin na ga kiran naki ba kati ne a wayata. Shi yasa ma ki haƙuri, Allah da wani abu nan. Shi yasa ma ki haƙuri, zan abin nan Allah ya.
To shi kenan, dama na riga na sa maka wanka already.
Ok, ruwan ɗumi ba?
Eh, yanzu sai mu je kai wanka a zo a ci abinci.
Shi yasa nake ƙara son ki gaskiya. Mu je.
Ya kamata.
Hankalinku ya kwanta, sai da nace ba zan auren nan ba. Kace sai yanzu ga irin ta na zo na yi, sai da na sani nake. In ban da azaba da wahala babu abin da nake sha harkar aure.
To kai yanzu banda abinka, aure falala ne ko ba haka ba? Idan kai haƙuri, ina mai tabbatar maka akwai ranar da zaka zo ka same ni cikin fara'a kana jin daɗi ka bar labarin yadda muka yi da matan nan.
Ku mutanen birni ne daban, mu da mutanen ƙauye. Amma ni fa bari in faɗa maka ji. Kaga auren nan, in ban da Allah ya sa na kashe maƙudan kuɗaɗe akan auren nan, wallahi da sakin ta zan yi. To amma gaskiya yanda na kashe kuɗaɗe na aure ta, ba na zan sake ta yanzu. Shine sa amma auren nan na gaji, in ban da bakar masifa da azaba babu abin da nake sha. Masifar yau daban, ta gobe daban. Ni ba zan iya wannan harkar ba fa wallahi. Kawai dai da Allah ya riga ya haɗa ni da wannan masifar babu yana iya, shine sa. Kawai dai tun da na Kuɗaɗe na shine sa kawai da sake ta.
Ka ga Rabe. Ka ga Rabe, harkar nan fa sai ka yi haƙuri ko ba haka ba? Sai ka yi haƙuri, ina mai faɗa maka. Kuma ina nan za ka zo ka samu har cikin gari, cikin birninmu, ka zo ka samu ka gaya mu ka bani labarin yadda kuka yi da tsaleliyar matan nan taka. Ni na san ba wai A ba wani zancen gashi wallahi.
Da gasa nan da take.
Mu mun san abin da muka baka.
Shikenan, ni yanzu bari in ƙarasa gona.
To shikenan, sai ka fito.
Sai an jima.
Yawa.
To ni kuma mai gida, Allah ya sa dai lafiya, Allah dai ka bashi abin da ya fita nema.
Salamu alaikum.
A mai gida, sanda zuwa. An dawo lafiya?
Lafiya lau.
Mai gida, na san ka dawo a gajiye, ka dawo da yunwa. Mu dan shiga daga ciki ka dan samu abin tabawa.
To ni da ban bar komai a gidana ba.
Mai gida kenan. To ai ka san mata ba ma rabuwa da 'yan dabaran mu.
To, yanzu.
Salamu alaikum. Kululuwa, ya na ganki haka a zaune kamar wacce aka yi wa mutuwa? Kin yi jirin, kin yi jangum hakan nan.
Abin da ke damuna wallahi kawai dai na ɗan yi bacci ne, shine na fito na ce bari in zo in zauna a nan.
To, Ikon Allah.
Zo zauna a nan.
Yo ai da yake ban abin nan ba, ni din ma dai a gajiye nake wallahi. Kin ga tafiyar nan da muka yi, Bismillahir rahmanir rahim. Wallahi na dawo ga gajiya ga yunwa. Taimaka mana dan san wannan da kika dora, ki dan ɗauko min in dan dora da amin ɗin nan, saboda ni din ma na dawo wallahi yunwa nake ji, mummunan muguwar yunwa wallahi.
Kai, abinci kake magana?
Yi a abinci, to me zan ce in ba abinci ba, kululuwa? Nan da za mu tafi na dan kawo abin da Allah ya sare mun mana da na fita na samo, na ce ki dan dora kafin mu dawo.
Ai ban girka ba.
Ye?
Ban girka ba.
Kika ce?
Ni shiga ne na kwanta na yi bacci.
Amma kululuwa ba ki kyauta ba. Billahi lazi. Ke kika azazzale ni in tafi in je in nemo, Allah ya ban nasara na je na nemo. Na kawo girkin nan a dora shi, amma saboda Allah da rashin kirki kululuwa ki ce mun wai baki dora ba. Yanzu hakan kin yi daidai kenan? Yanzu hakan din adalci ne? Amma wallahi tallahi baki kyauta mun ba. Ka!
Ai na ce ban dafa ba.
Allah kina da tausayi, kina da imani, kina da jin kai kuwa?
Kai Tukur!
Gidana a gidana.
Kai mara hankalin ina ne da za ka zo ka tsaya wa mutane a inda ake takawa a wuce?
Daman kin saba yi mutane rashin kunya.
Which is love story trending of the year, but morally and eventually round by the society in general. Mabuɗin Sirri.
Ya za ka ce mana baban su Aisha ɗan shege ne? Ke ma ra'ayin ku ɗaya da abin da ta faɗa?
Mabuɗin Sirri.
Kai ɗan halak ne cikakke. To me tabbacin ka da abin da suka faɗa ƙarya suke?
Me yake damun?
Soyayyar Aisha ita kaɗai ce za ta iya cire ni daga cikin halin nan da nake ciki.
Soyayyar Husna fa.
Life is simple, but it's difficult to understand. The typical example of love, it is the story of love. The Palace of A-Boy Gashua Film Production bounce back with another suspected Baktunusbi saga, Mabuɗin Sirri.
Idan haka ne, gaskiya baban su Aisha da ya zama musu da mutum.
Me yake faruwa ne?
To bari ki ji in gaya miki abin da zai girgiza ki, ba zai ƙara baki damar da za ki ci gaba da yi mana abin da kike mana.
Jamila tana son ka, tana ƙaunar ka.
Soyayya ta na ba wata, kuma ita ma ta san hakan. Dan Allah ki ba ta haƙuri.
Mustapha, ni burina ka so Jamila.
Husna, na ji maganar ki.
Mabuɗin Sirri.
Tana ina? Gaya mun.
Da wai kan me yasa a rayuwarka dole sai ka yayata wannan magana?
Ki gayan mana.
Ko abin da yake faruwa.
Kin ga ba abin da zaki gaya mun. Domin duk abin da zaki gaya mun bai kai wanda Halima ta gaya mun ba.
Mabuɗin Sirri. Somewhere, somehow is out of bench. Love is the only suspect into another dimension. He become an innocent, but he become a lover. Life become miserable to him and he become downtrodden. Mabuɗin Sirri.
Ba zan taɓa gajiyawa a kan soyayyar shi ba.
Shi bai min alƙawarin fa zai kawo min jirka 10.
Ke wa ya ga miki ɗan garuwa yana da alƙawari?
Story and screenplay by Gaddafi Razani Fage. Executive producer Zulaihat A. Boy. Producer Anas Gamna Waka. Assistant Director from the Kannywood, the most talented hero, Musab Manager. Mabuɗin Sirri. Mabuɗin Sirri. Director by Baba Isa B.I. Mabuɗin Sirri. Commence.
Dan Allah Abba, me yake damun ka? Me ya same ka kake?
Kuma Allah yana tare da mai haƙuri.
Saboda haka Allah ya kaddara maka.